Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
‘Yar Maula kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga masa kati wanda nan ya fice da sauri, ita kuma wuri ta nema ta zauna tana daɗa zubar da ƙwalla tana bin hoton da kallo. Kowace ce wannan yarinya Allah masani, abin da take ta nanatawa kenan tana kuka. Can kuma sai ga Baba Jumi ya dawo jiki a saɓe don jikin sosai yayi sanyi da jin maganganun Omar. Ya zai bashi Safiyatu bayan ya san su ɗin ba soyayyen gogayyarsa ba ne ba. Ya fi so komai ko mai dukiya, ya fi su komai, dukiya, arziki da komai da komai, yanzu komai ƙwarya tafi ƙwarya ake yin shi. Har aure. Safiyatu, tashi ki je daga waje, Alhaji na son ganin ki. Saurin fito da ido ta waje kafin ta ce, wane kenan baba? Alhaji Umar Maccido. Ƙirjinta ne ya buga mata, wani abu ta je na mata yawo kamar ta saka hannu ta ƙwalla ihu. To fa Hausawa na cewa laifin wannan kenan. A sanye ta miƙe da ficewa daga gidan, sai da ta ɗan yi jim sannan ta fara fita daga zauren cike da takun natsuwarta, ta fara takuwa zuwa gaban motar nasa. Wanda da isanta ta ja ta tsaya ta gefen ɓangaren da yake zaune. Shiru yayi don shi sai yanzu ma ya gaza sanin ta ma zai mawa Safiyatu bayani. Don shi tun da yake a rayuwarsa ma bai taɓa ganin wata ɗiya mace ba ya furta mata kalmar da sunan so ba. Ganin ya shanya ta tsaye ta kan bata cewa in bare mu tana daga wajen motar nasa, shi kuma yana daga ciki, haka yasa shi buɗe murfin motar nashi ya fito. Fuskar sa kan babu yabo ba fallasa, a sanye ce da sarƙewa ta ce, Sa Umar, an wuni lafiya? Lafiya, ya bata ansa kafin ya ce da ita, shigo daga ciki. Priscilla ta tsaya don gaskiya tana jimawa kanta tsoro kar abin da ya faru jiya ya kuma faruwa. Ganin ta faɗa duniyar tunani ya sa shi nufar side ɗin da yake nuna mata wanda sam bai san ma yayi ba. Ya saka hannun shi yana buɗe mata murfin mota da cewa, bismillah. A hankali jiki babu ƙwari ta fara takawa da ƙafafunta, wanda hakan ya sa ta shagala ya shagala da kallonta. Murmushi kawai yake binta da shi haɗi da shafa sajen da suka kewaye gefen fuskarsa. Daidai za ta shiga ne ta jiyo muryar Iro yana cewa, Alhaji, ji mana. Juyawa Umar ya haɗi da abin Iro da kallon sama da ƙasa cike da duhun kai. Iro ya fara cewa, ka san wannan yarinya ko da kake ƙoƙarin saka ta a motanka? Wannan yarinya da kake gani wallahi ta fi guba haɗari, domin ko duk layin nan babu cikakkiyar karuwar iska kamar ta. Tana fakewa da barar maula, ita da uwarta suna zuwa suna yawon sheƙi ayarsu. Ya isa, Umar ya faɗi cike da kimtsi fuskar, wanda nan ya kalli Iro yana cewa, ai ni ne uban dadiran nata, da ni muke sheƙi ayan tare. Tsire ja ya tsaya, wanda ita kam Safiyatu wallahi ne shi ko idanunta yana shirin gangaro mata. Shiga mu je, Umar ya magana cike da ɓacin rai don wani irin tsanar wannan Iran ne yake ji. Ita kam ganin ya gimtse fuskar sa tunanin ko dai sa Umar ya yarda da maganar wannan munafikin ne Iro. Tun ta fara share hawa idanunta ya sauya yayi jam. Shi kamar murfin mota yayi kana ya juya haɗi da nufar mazauninsa, ya ja mota haɗi da barin Iro na tsaye yana cije yatsa. Ƙwalla ne duk ya tare ya ɓata mata fuska, nan ta juya tana kallon sa haɗi da fara cewa, wallahi yayana ba ni bace ba, ƙarya yake ba, ni ba da iska bace ba, ƙarya Iro yake. Kallon ta sai kuma ya ci gaba da tafiyarsa don a lokacin baya jin magana. Sai da yayi dan nisa ganin har lokacin kuka take yi ya sa shi fakin a gefen hanya, ya juya gare ta yana cewa, okay to na ji Iro ƙarya yayi, amma ki daina wannan kukan, ai ni san ban yadda ba. Ya faɗi yana kafe ta da limsassun idanunsa. Sauran sada kanta ƙasa ta yi tana cewa, to amma ai ka ba shi amsa da cewa ni sai kuma ta shi tana jujjuya magana don ba za ta iya faɗarsa ba. Dariya yayi wanda tunda take bata taɓa ganin dariyarsa ba. Murmushi ma sai an ƙure yake yi shi. Ke me ya faɗa? Ya tambaye ta da kafe ta da sexy eyes ɗinsa. Da gudu idanunta ce kana ta ce masa, ka ce ne wai da kai muke yi? Muski da murmushi yana kallon gefen hanya kafin ya juyo gare ta yana cewa, eh mana, idan na aure Safiyatu me ma ba za mu yi ba, sai na zama maki komi ma, don a wannan lokaci sai na yi fiye da na daduro ma. Tsoro na ɗaya kar ya zo Safiyatu raguwa ce. Yi magana yana kallon ta da tsoro fal ya gama cika ta. Bai yi aune ba kawai ya ganta a wajen motar nasa. Tana fita don jikinta har rawa yake yi. A nata tunanin Umar ɗan iska ne, iskancin da su Iro suka saba yi mata shi ma shi ya zo yi mata. Saurin buɗe side ɗin sa yana fitowa haɗi da nufota. Kallon ta ya kafin ya ce, wani abin ne ya faru? Me yasa kika fito? Kallon ta a ranta tana faɗin lalle kam ya tabbata ya mata irin wannan magana, sannan ya zo kuma yana wuce mata wani abin ne ya faru. Lalle kam ɗa namiji babu kunya. Rasa abin yi kawai sa ta fashe masa da kuka tana faɗin, ni ka maida ni gida, ka maida ni gidan umma na. Ganin kuka take yi bilaki da gaskiya da jikinta rawa yake sa shi cewa, okay to shiga na mayar da ke ko, ya faɗi yana ƙara buɗe mata mota. Karanta ya cike da jin wani irin ƙaunar yarinya, shi har ga Allah irin wannan yarinya Tunda yake da burin aura tuntuni, ba wanda idanun suka buɗe suna ganin komai a yage ba. Shiga motar shi ma yayi game da ƙara nufar hanyar unguwar Safiyatu, wanda har a wannan lokaci kukan take, wanda jin haka ne ƙara jin kamar ana watsa masa wuta. Jiyan take sheshsheƙa ya sa shi sakin wani wawan birki a gefen titi, na saurin riƙo sitiyarin da jin birkin ji kake ki aiko tun Safiyatu ta saki tana zara idanu da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki rufe min bakin ki." Ya faɗi magana fuskarsa ta mu, wanda aka sa Safiyatun saka hannu ta damtsa bakinta, sai hawayen da ke bululuwa ta saman kuncinta. Kallon ta kafin ya ce, "Kina tsammanin abin da na faɗi gare ki ƙarya ne? Ko kin ga na yi kama da mai magana biyu ne? To ina son na aure ki ba don komai saboda na cika wani buri nawa." Zaro ido ta kafin ta ci gaba da kukanta, ba ta tanka masa ba. Ta har ga Allah tsoron sa ma take ji a yanzu. Duk ya wani sauya ya koma kaman ba shi ba. Bin jikinta yake da a ɗari ko sai ya kai hannunsa yana riƙo hannunta da ciwo. "Tsoro na kike ji ne?" Nan ta saurin girgiza masa kai. "To share hawayenki, na miki alƙawarin auren ki ko da kowa zai kiya, ba yaudara ko wani munafunci ko cutarwa a tare da ni. Just amincewar ki kawai nake buƙata." Shiru Safiyar ta kafin ta kalle shi tana cewa, "Kai mawa umma na magana." Murmushi yayi kafin ya ce, "In dai umma ta amince, ke ma za ki amince da ni?" Daga masa kai a sanye nan yayi murmushi haɗi da juya ya nufi layin su da ita. A zuciyarsa yana mai tunanin komi zai zo masa da sauƙi, don shi har ga Allah sai a yanzu ma yake jin wani irin tausayin yarinya tun sharrin da Iro ya mata ido biyu. Wannan kenan. Wala Hajiya Latifa, ganin ido na ne na ga Bulbul a jiya 1 ga watan Afrilu shekara ta 2014. Kallanta Hajiya Latifa ta saurin yi kafin ta ce, "Habawa ta bawa, ta yaya za ta ga Nana wanda ta daɗe da nitsa cikin doron ƙasa tun a shekaru 3 baya? Nana ta riga ta mutu, kuma wanda ya mutu baya dawowa. Don haka don Allah ki bar wannan magana, kai yaro na ya dawo ya ji wannan magana. Daga hankalinsa zai yi, shi ma ya je yana ɗaga mawa matansa. Idan kama ce kawai kika gani." Shiru ta bawa ta kafin daga bisani ta ce, "Insha Allah Hajiya, kila ma kama ɗin ce kamar yadda kika ce." Tun daga nan ta bawa ta shiru da maganar Bulbul, yayin da ta ci gaba da koro mawa Hajiya Latifa labaran duniya da yadda mijin nata ke samun karɓuwa matuƙa a cikin al'umman talakawan Najeriya. Wannan ya kuma sanya rai da kuma zuciyar Hajiya Latifa ɗin matuƙa. Sosai Hajiya Latifa ke jin daɗin zancen ta ba wanda aka suka kwashe awanni tana bata labari masu sanya ta nishaɗi da kuma walwala. Lokaci bayan lokaci Hajiya Latifa ke ɗan jefa mata tambaya, tana ƙara karanta wani abubuwa dangane da ta bawa. Wace ce Hajiya Latifa? Hajiya Latifa ta kasance matashiya Hajiya wanda a ƙiyasta shekarunta ba za ta haura shekaru 45 a duniya ba. Hajiya Latifa irin matan nan ne wayayyu kuma gogaggun hajiyoyi masu ji da isa da kuma gadara arziki, sai dai ita tana da tausayin talakawa. Tana da yawan kyautata mawa marasa ƙarfi. Ita ta kasance cikakkiyar Hausa Fulani ce wanda ta taso a garin Zaria. Ita ɗin ta kasance ma'aikaciyar banki ne tun da ƙuruciyarta, don a nan ne ma tana aiki a wata ƙaramar banki a garin Zaria, wato Zazzau Microfinance. A nan ne Allah ya haɗa ta da Alhaji Abubakar Miloniya, wanda ya kasance ɗan asalin garin Gombe, cikakken attajiri, don ko a lokacin yana tashen giyan kuɗinsa. Wanda a wannan sa'ilin ne yana da matarsa mai suna Luba, wanda tsawon shekaru suna tare da Luba, amma Allah bai taɓa ba su ɗa ba. Haɗuwarsa da Latifa, wanda ta kasance iyayenta ba wani ƙarfi ne da su ba, haka yasa dangin Alhaji Abubakar da uwar gidansa suka ɗau ɗumi tun kafin Latifa ta shigo gidan Alhaji Maloniya, ƙiyayya da tsana suka ɗora mata. Hantara kam ta sha shi musamman a wurin uwar gidanta, wato Hajiya Luba, wanda ta taso ba ta son wani abu wai shi talauci, ba ta san wani abu wai shi talauci ba a rayuwarta. Shi ya sanya sunanta ta kasance doctor, ba ta fita aiki sam, sai dai asibiti da take da su. Alhaji Miloniya kam yanda ya ga tarbiyya daga wajen Hajiya Latifa sa ya fifita son ta fiye da kowa in ka cire iyayen shi, wanda ita ma burinta da son ganin ta da ga ya kyautata musu. Shi sanya Hajiyar nasu take ƙaunar Latifa matuƙa. Hajiya Latifa kam iyayenta da ƴan uwanta sai da suka toshe kunnuwansu baki ɗaya. Dan barazana babu irin wanda ba su sha ta ba. Haka aka yi auren Hajiya Latifa da Alhaji Miloniya, wanda aka Latifa ta ci gaba da aikinta a garin Gombe da daɗi babu daɗi. Sam Latifa ba ta sauya ma kowa a dangin mijin nata ba, duk da bambancin da wasu suke nuna mata hana ita ba 'yar kowa bace ba. Amma da yake Hausa na cewa fini uba na fiki miji, da wannan Hajiya Latifa ke taka rawa a gidan mijin nata, wanda abin ka ga wayayya ta ne a da haka ta fara sai zukatan dangin mijin nata. Wannan yasa Hajiya Luba ɗaura aniyar ganin ta kori Hajiya Latifa daga gidan Alhaji Miloniya. Shi ne ta fara tayar da maganganun cewa an auri Latifa saboda rashin haihuwa, to gashi ita ma har yanzu babu ko batan wata bata taɓa yi ba. Don haka ita ba ita ce juya ba, matsalar daga Alhaji Miloniya ne. Haka ya saka mahaifiyarta hankalinta ya tashi matuƙa, su ne fita ƙasashe duk dan Allah ya ba su haihuwa, amma duka shiru. A haka ne Alhaji Sufiyanu, wanda ya kasance yayan Alhaji Miloniya kuma suke su kenan biyu Allah ya ba iyayensu, a nan ne ya ɗauki babban yaronsa wato Safwan ya bai mawa Alhaji Miloniya. Tunda shi a lokacin yana da yara huɗu, Safwan ne babba, sai ƙaninsa mace guda. Saura kuma.
Duka maza ne. Safwan shine ya fi kula ficin Hajiya Latifa. Haka yasa mahaifiyarsa cewa ta bar mata Safwan ɗin halak malak. Wannan yasa Safwan jin daɗi matuƙa, dan a lokacin ya kai shekaru 15 a duniya. Bai mawa Latifa Safwan ya sa Luba ƙara jin tsanar kowa a dangin Alhaji Miloniya. Haka kuma yasa ta ɗauki ta ƙudiri aniyar cewa sai ta ga bayan Latifa. A wannan lokacin ne kuma Allah mai buwaye, Hajiya Latifa ta samu ciki a Central Bank, wanda Hajiya Latifa ta samu aiki a Central Bank, wanda haka yasa ta sun gumi ɗanta Safwan ta wuce garin Abuja da shi, suka bar Gombe da zama. Wanda ya ƙara saka Ami, wato mahaifiyar Safwan, jin daɗi matuƙa, dan ta san Latifa ta yaba da yaron nata da kuma ta bata shi ɗin. Nan take arziki ya daɗa hauhawa, tuni Latifa ta koma cikakkiyar hajiya mai ji da ƙarfin dukiya. Don ko Luba ba za ta nuna mata komai ba, sai dai dangin masu kuɗi da take kirari da su. Bata da aiki sai bibiyar kamfanin Alhaji Miloniya, a yagi kuɗi nan a ci a can, wannan shine aikinta. Safwan bai shekara 2 a hannun Hajiya Latifa ba, kwatsam sai ga ciki ya bayyana gare ta. Sakamakon wani zazzaɓi da ta aiki ma bata iya fita, kullum Safwan na maƙale da ita. A haka ne wata aminiyar ta ta zo har gidanta ta mata gwajin komai, kuma a nan take tabbatar da cewa Hajiya Latifa na ɗauke da juna biyu na tsawon watanni 3. Murna kam a bakin Safwan ba a magana, don a wannan rana abin ka ga yarinta, tun kan daɗin nashi ma ya sani, ya kira abokanan shi na secondary school yake sanar musu. Tuno da irin fatin da suka shirya a gida Hajiya Latifa ya sa ta saurin shashe ƙwalla kan fuskarta da yake ta zubowa kamar a buɗe famfo. Kananta ta tana shafa jikin bangon bedroom ɗin nata. Tana kalle da Bulbul da Safwan ke zaune tana kankama da shi. Dukkanin suna cikin farin ciki ne matuƙa. Sake wani irin numfashi wanda ya jawo shi da ƙyar tuno yanda al'amarin ya faru. Mai Safwan, kai haƙuri, Bulbul ta tafi, ba za ta dawo ba. Ya kamata ka ɗauki dangana na rashin ƴar ƙanwar taka. A gaban idonka aka tafi da Bulbul makwancinta na gaskiya. Duk maganar nan tana yin shi ne har da shafa hoton fuskar Safwan da ke maƙale a jikin bango. Koma ta yi ta bar Jabar ta zauna akan rintsuwan makatifar ta, tana ƙara tunanin wasu abubuwa da ya faru a baya. Bulbul, ki tashi, kada ki tafi, kada ki bar yayanki cikin rashi da kewarki. Magana yake yana ƙoƙarin ƙwaƙume gawar yarinyar, wanda a cikin sauri aka kama shi da fita da shi ɗakin da ƙyar. Hawaye ta goge Hajiya Latifa tana cewa, Allah ya ji kanki mamana. Kan ta miƙe tana nufar toilet, Allah ta ɗauro tsawon dare tana nafila tare da yi mawa ɗiyarta addu'ar kwanciya lafiya, haka har aka kira sallar asubahi. A ɓangaren Umar da Safiya ta kamar yana fakin a ƙofar gidansu kafin ya ce mata wani abu tun ta fice daga motar da sauri tana nufar cikin gidan nasu. Binta da kallo ya haɗi da mata ƙwar da idanu, wani irin yanayi yake ji dangane da yarinyar. A sarari ya furta, "She so dramatic." Kawai sai dariya na shafa sumar kanshi, a ran shi na ciwo. Ai gobe dole ta tafi kamfani, daga nan sai na ga inda za ta wani gudu ta je. A haka ya ja motar nasa ƙira end of discussion, wanda yana mai jin wani irin nishaɗi na daban wanda ya daɗe bai riski kansa irin wannan yanayin ba. Gidan mahaifiyarsa ya nufa, duk da bai da tabbacin samun ta a gida. Abin ga ma'aikaciya a asibiti. Dr. Safiya kenan, mahaifiya a wurin Umar Maccido. Zuwa take a tsakiyar falon ta a saman kafet don kibar ta cika yana ta zaman kujerar nata ma. Gefe guda kuma kayan marmari ne a gabanta, ma'aikatanta na gefe. Yayin da ta kalli ɗaya daga ciki a miskilance ta ce, "Zainabu, ina so ki bani labarin da zai saka ni nishaɗi na tsawon mintuna 30 kan nan na huta, kafin nan na huta." Murmushi wanda aka kira da Zainabu ta kana ta gyara zamanta da cewa, "Okay, to ranki ya daɗe, wani iri ke so?" Sai da ta yanka apple ɗin gaban ta sannan ta kai bakinta tana cewa, "Na ban dariya kawai." "To ranki ya daɗe." Salama sai ta sa duk da ba yayi ne yanda za a ji ba ya sa su yin shiru duka. Suna amsa shaɗi da masa sanda zuwa cike da fara'a. Dr. Safiya ta miƙe daga zaune tana ƙara gyara zama. Sosai take jin wani irin nishaɗi kawai ganin yaron nata cikin wannan walwala wanda ta daɗe rabansa da ta gansa a ciki. "Sadauki na," ta kira sunansa don dama haka take kiransa da shi tun yana ƙaramin sa. Murmushi yayi kafin ya nufo inda mum ɗinsa take zaune, shi ma ya zauna yana ɗaura kan saman kafaɗarta. Murmushi ta haɗi da ɗora hannunta kafaɗarsa tana shafa sumar kansa da cewa, "Oh, na gara da sadauki na zai zama babban mutum ya daina min sangarcin nan. Ka fa girma." Murmushi yana ɗagowa da cewa, "Mom, barka da gida." Ya faɗi magana yana kallon gefen Mom Safiya. Ɗan nisa ta kamar wanda ta yi wani aikin wahala sannan ta ce, "Yawa Umar, ya aiki, ya dota na?" Ba tare da nuna wata damu mata wani abin bai ce, "Mom tana lafiya." "To masha Allah." Shiru ne biyu baya wanda gana kai sa Dr. Safiya ce mawa Zainabu ta kama Umar abin sha, duk da baya jin shan komai amma sam ya gaza cewa baya buƙata. A haka Zainab ta kawo masa ruwa da lemu da ƙaramin kwaf. Ɗaura hannu ta ta zuba masa ruwan roba, sai saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga masa hannu. Sanin halin sai sa ta saurin ja da baya tana faɗin, "To ranka ya daɗe." Nan ta saurin juya tana nufar kicin ɗin da ta Safiya ta jinginar jirgarwa Zainabu ne. Kana Mom Safiya ɗin ta kalle sa tana nazarin wani abu dangane da shi ɗin, sai kuma ta yi ƙuri kurum Wurin cewa, "Sadauki na." Ɗago kansa yana kallon mom ɗin nasa kafin daga bisani ya ce, "Na mom, wani abu ne yake damun ka ne?" Ta faɗi tana kafe sa da luhulun idanunta. Murmushi yana shafa sajen gefen fuskarsa yana girgiza mata kai. "A'a mom, amma gani ne kamar baka da mood yau. Ga kanan dai cikin murna murna murna." Murmushi yana cewa, "That is why I like you, mom. Kina saurin fahimta ta kowane hali Umar ɗin ke yake ciki. Mom, yau na samu matar da nake so na aura." Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.